Wani tsegumi da ɗumi-ɗuminsa, fitaccen jarumin fina-finan Hausan nan Ali Nuhu zai iya zama ministan wasanni da matasa a gwamnatin Baba Buhari.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje.
Wasu rahotanni da muka samu sun nuna cewa akwai yiwuwar jarumi Ali Nuhu zai iya zama ɗaya daga cikin ministocin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hakan ya biyo bayan jita-jitar da ake yaɗawa ta cewa gwamnonin Arewa sun nuna goyon bayansa akan tsayar da jarumin a matsayin ministan matasa da wasanni. Jarumin dai ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen taya shugaban ƙasar kamfen a yankin arewacin Najeriya a lokacin yaƙin neman zaɓe. Wani labari da yake ta yawo a shafukan sada zumunta a kwanan nan irin su Facebook, Twitter da Instagram sun nuna cewa akwai yiwuwar fitaccen jarumin wasan Hausan na Kannywood Ali Nuhu zai iya zama ministan wasanni da matasa a cikin jerin ministocin shugaban ƙasa Buhari. Wannan labari ya fito ne bayan wata jita-jita da aka yi ta yaɗawa ta cewar wasu daga cikin manyan gwamnonin Arewa sun nuna goyon bayansu 100% ga fitaccen ɗan wasan domin ya zama ɗaya daga cikin ministocin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Fitaccen jarumin dai ya nuna soyayyarsa matuƙa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma gwamnatin APC, domin kuwa yana ɗaya daga cikin jigajigan waɗanda suka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da babbar jam'iyyar APC kamfen a yankin arewacin ƙasar nan. Wasu daga cikin waɗanda suka taya shugaban ƙasar kamfen a cikin 'yan wasan Hausan sun haɗa da shahararren mawaƙin nan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da kuma Adam A. Zango da Aminu Ala da Nazifi Asnanic da sauransu. Amma kuma daga baya ana cikin kamfen fitaccen jarumi Adam A. Zango ya fita daga cikin jam'iyyar APC inda ya koma jam'iyyar PDP.